To idan an ihu dole mu hito. Idan muka rasa ranmu, ana kyautata ran mun yi shahada. Idan aka yi ihu muka shiga ƙarƙashin rumbu ko muka nemi wuri muka ɓoye, sai da sahe mu hito mu zagi mai unguwa, mu zagi ɗan sanda, mu zagi gwamna, mu zagi shugaban ƙasa ko mu tare hanya. To tare hanyar da muka yi muka hana mutane su wuce. To su mutanen da ka hana su wuce, laifin me suka yi maka? In kai namiji ne, lokacin da aka yi kururuwa ka hito mana. Da daddare ka ɓoye, sai da rana ka zo, wani asibiti za a kai shi, wata hidima, ya ɗauko kayan da zai kai kasuwa, in ba kai wurin ba za su lalace. Wani na cikin wani uzuri, baka san abin da ke ba, sai ka tare hanya ka ce bai wucewa. To shi laihin me maka? Laihin me maka? Wannan ba daidai ba ne. Shi zan ce kowa ya ɗauki makami. Akwai makami na addu'a, ita ma addu'a sai an mata shimfiɗa. Ba wai kai addu'a ka shiga ɗaka kwanta ba, a'a. Ko za ka shiga ɗaka kwanta kai addu'a, ba sai ka rufe ƙofa ba, ka sa sakata, ka sa komai. Sannan kai addu'a ka ce Allah tashe ka lafiya. Ko ka bar ƙofar ka buɗe ne, gidan ka buɗe, ka ce ai kai addu'a. Kaga addu'a ma baka mata adalci ba. Ko ko garinku za a ce ga 'yan banga, za a sai musu batiri, za a sai musu rain boot, za a sai musu kaza, ana neman kuɗi miliyan 1, kana da miliyan 10 a gidanka ko miliyan 5, sai ka kawo gudunmuwan naira 500 ko naira 1000. Kana kai baka da su, sai radda wani naka ko ɗanka ko matarka ko uwarka suka faɗa hannunsu, sai ka hito da miliyan 2, miliyan 3. Kuma ka ba su, sai makaman su zo su sake kama sauran dangin ka ragowar kuɗin masu anshi. To wajibi ne mutane mu san cewa ga dai halin da ƙasarmu take ciki. Maganan tsaron nan ta kowa da kowa ce, ba maganar siyasa a ciki. Yau in wata ƙasa ce ta kawo mana hari, wani abu ne daban. Amma ɗan maƙwabcinka ne, mutanen da muke zanne su lahiya ne da. To mu musamman a nan jihar Katsina da muke kirarin mu, mun san mu musulmi ne, to akwai yadda Allah ya ce a yi. Allah bai ce ka kwanta ba. A kashe ka, a wulaƙanta iyalinka, a ƙwace dukiyarka. Idan ka rasa ranka a wannan, jihadi ne. Kuma bai yiwuwa mutumin banza ya riƙe makamai a ce mutumin kirki ba zai riƙe ba. Duk wanda zai iya samun makami ya same shi domin ya tsare kanshi. Ba mu goyi bayan 'yan sa kai ba, domin 'yan sa kai tashi suke daga wani gari su tafi wani gari. 'Yan tsaron gari ko 'yan vigilante garinsu, unguwar suke tsarewa. Amma bai yiwuwa mutum ya tashi daga nan Katsina ya ce ya tafi Mai'adua farauta a bandit. Shi mutum Mai'adua me yake yi? So kowa zai farautar tsaro ya yi a garinsu, inda ya sani aka san shi. Wannan shi ne abin shari'a ta yarda da shi. Har ta Allah, kowa ya tashi ya tsare kanshi. Wanda duk suka zo da hanyar taimako za mu taimaka masu. Hukumomin 'yan sanda a shirye suke su taimaka duk wani makami da ke hannun mutane a mai rijista ba tare da wahala ba. Mu kuma a shirye muke kowanne community mu taimaka mu tabbatar da hakan ta faru. Ba kuma za mu zanna mu zura ido a tafi a haka ba, zai yiwu ba. Roƙon da muke wa Allah cewa yadda muka samu ƙasar nan cikin tashin hankali, to in Allah ya yarda ba za mu ba wa'ansu masu zuwa ba cikin wannan tashin hankali, sai dai cikin kwanciyar hankali.